Abokina, ka san wani labarin da ji kuwa?
A sai ka faɗa, ai mu ka san masoya labarai ne.
Wallahi na ji wani labari ne, wai Facebook yanzu haka ana so za a ɓatar da shi kamar inda aka ɓatar da 2go.
2go.
Kuma
To me za a yi kuma? Sai a bari kwata-kwata kenan.
A'a, za a dawo da wani abu shi a cikin shi ba social media a cikin shi akwai 2go, akwai Facebook, akwai Instagram, akwai WhatsApp, akwai Twitter, akwai YouTube, duka a cikin shi.
Kai!
Cikin wannan abu.
Abubuwa.
Eh, kuma idan ka sa datan naira sai ka yi wata ɗaya.
Kai, to bari ka ji ba Kai, to ku za ku ji.
Ka sa datan wata ɗaya.
Wani labari ne ji.
A wannan abu.
Wani labari ne ji kuma da gaske ne. Ai yanzu an ce mulkin Najeriya ma zai zama idan yau Buhari ya hau, gobe zai sauka Atiku ya hau.
Kai!
Jibi zai sauka Kwankwaso zai hau.
Ka ce a haka har ta zo kaina, a haka har ta zo kaina kenan.
Ni ma zan hau kenan.
Kai, ai kai, dukkan mutanen Najeriya kowa sai ya yi mulki.
Allah mun gode maka.
Yau ranar yau ranar labarai masu daɗi ta duniya ne Shi yasa ni ma na shiga na kawo muku wani labarin da yanzu ma ina ga bai wuce gobe za a yi launching abun a fara aiki da shi.
Kowa sai ya yi mulki a Najeriya. Ai bari kai abokina. Kai!
Za a yi wani abu ne wanda zai batar da mota, ya batar da mashin, ya batar da jirgi. Ƙarshen ta ma abun zai batar da gida ma, gida wannan da kake gani. Ba ya kasa gida ba.
To abun ya yake nawa ne?
Kuma duka da waya duka a cikin abun.
To ya yake? Ai ban
Ya yake to?
To shi abun kuma ɗan ƙarami ne haka za ka sa aljihun ka kana yawo da shi ko ina.
Kai, hawa da.
Ana magana na da Allah kana
Ana magana ne kana rena mu. Renin wayo ya wani abu ƙaryan banza, ƙaryan wofi ma.